Kuma da wannan ya saka mun fara jin kishin kishin tallan daduranci a jihar Bauchi. Akwai wani abu wanda yake yawo, shine na wani shiri na taro da wasu mutanen banza suka kawo mana a jihar Bauchi. Kira ne zuwa ga hukuma uku: kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi ta sanya idanu akan wannan, kira zuwa ga Shari'a Commission da Hizba su sanya idanu akan wannan, su yi bincike, kira zuwa ga Religion Affairs na jihar Bauchi su sanya idanu, su yi bincike akan wannan abu. Akwai wani shiri da ake yunkurin yin sa a cikin Oktoba. Shiri ne wanda a yanzu haka suna sai da form ɗinsa. Shiri ne na kaman zaɓen sarauniyan kyau wai a jihar Bauchi. Wannan shiri ya zo yana ɗauke da sunan Pageant, ina tsammanin Pageant 2026, haka ne? Akwai, ina da bayanai a kansa ƙwarai da gaske, kuma ina so ko duk wanda saƙon zai kai masa ya ɗauki wayansa ya rubuta "Pageant in Bauchi 2026", zai ciro ma information ɗin a Google. Kai Google, za ka gani gashi nan sun kawo yadda wannan pageant ɗin da ya kasance a jihar Bauchi. Suna sai da form ɗin a yanzu haka officially. Kuma sannan bayan haka sun saka za a yi taron ne a ranar 1 ga watan Oktoba. Taro ne wanda 'yan mata ake sayar da fom ɗin yanzu su zo su saya. Za a zo a yi zaɓe ne na sarauniya, wace ce beauty, sai a zaɓe ta. Wace ta yi winner na farko, ka gani kai, wace ta yi winner na farko za a bata ₦1 miliyan. Wacce ta yi winner na biyu za a bata 500,000. Wacce ta yi ta uku za a bata mene? Za a bata 250,000. Wannan abun babu shakka faɗa ne da musulunci, kuma faɗa ne, tallan karuwanci ne bi tsariƙin gairi mubashir a jihar Bauchi, garin tauhidi, garin Yakubun Bauchi, garin sarkin yaƙin sarkin musulmi. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya la'ani wannan taro, Allah ya tarwatsa shi, Allah ya mana maganin su. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tarwatsa wannan taro da suke da niyan yi. Ina ganin gashi nan sun rubuta Miss Bauchi Pageant 2026. Kana Googling zaka gani suna tallasa gidan rediyo. So mutane ba su fahimci akan me ake tallan ba. Yarka ne an ce da yardanta wai za ta je ta sayi form din. For what reason? Bauchi garin musulunci ne. Ba ma bukatan a zo a mana tallan karuwanci a jihar Bauchi. Ba ma bukata, ba ma bukata, ba ma bukata. Saboda wannan la'anannen taro, shu'umin taro da yake ɗauke da Pageant 2026 a Bauchi State, ba ma bukatansa. Saboda haka Shari'a Commission ta ɗauki mataki, Shari'a Commission ta ɗauki mataki, Hizba su fito su yi aikin su yadda ya dace. Wannan shu'umin taro a hana shi. Gwamnatin jihar Bauchi ta sanya idanu ta hana. Ba ma bukatansa, mu 'yan jiha ne, ba ma bukata. Yawa ustazai masu addini na jihar Bauchi, da mu da 'yan matanmu da matanmu, ba ma so. Yawa su kai shi can garin da ake bukata. Saboda haka kafin wannan rana muna kira da babban murya zuwa ga wayannan, wato hukuma farko gwamnatin jihar Bauchi, hukuma ta biyu Religion Affairs, hukuma ta uku Shari'a Commission ƙarƙashin ta Hizba take aiki, da su gaggauta ɗaukan mataki da dakatar da wannan shu'umin taro, wannan ƙazamin taro, wannan taro wanda zai yi ƙoƙari da yunƙuri wajen mayar da 'ya'yanmu su shiga wani yanayi wanda yake na daban. Dama muna tare-tare da tarbiyyarsu. Yawa, dama yaya, dama yaya? Ballantana ce an kawo talle, yarinya ta zo a ga karerayanta, da an gama kuma sai a nemi adireshin gidanta inda za ta zamo sabuwar daduro. Wannan ba daidai ba ne wannan. Muna Allah wadai, kuma muna tofa tofin alatsi ne da Allah ya la'ani wannan taro.
Allah ya tarwatsa shi. Duk wanda yake da hannu akan haɗa wannan taro don gurɓata tarbiyyar ƴaƴan musulmai da matasa mata na musulmi, Allah ka tarwatsa shi. Yawa, wannan shine, wannan kenan. Saboda haka dole ne mutane su tashi su yaƙi wannan abun. Ku fito ku ga da rashin yaddanku, ba ku yadda a mai da ƴaƴanku ƙananun karuwai a cikin gida ba. Wannan shine. Saboda haka mu matasan jihar Bauchi da matanmu da ƴan matanmu da yaranmu ba ma buƙata a kai gaba, ba ma buƙata, ba ma buƙata. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kenan. Ina ga ƙarƙashin wannan dan bayanan da zan yi kenan. Sai mai magana na ƙarshe, tambaya na ƙarshe akan wannan takardar, cewa menene hukuncin macen da take azumi sai al'ada ya zo mata tana cikin yin azumi sai ta datse, shin in ta gama za ta ɗauki wani sabon niyya? Idan mace tana azumi sai ya zama na a jinin al'ada ya zo mata, a watan Ramadana ne, dama ta ɗauki niyya a ranar farko za ta yi azumi 30 ko 29. To yayin da ta zo ta an zo 13 sai al'ada ya zo mata, to ran da za ta sake, ran da ta samu tsarki kenan, to a ranar da za ta zo ta ɗauki azumin da ta sabunta mene niyyanta, sai ta ɗaura a wannan ranar. Ina fata an gane. Sai wannan magana ta yi akan cewa a ja hankalin iyaye dan Allah. So da yawa wasu iyaye idan ƴaƴansu suka ɗauki tsawon lokaci ba su yi aure ba, to duk wanda ya zo ko da ɗan bid'a ne sai kaga ana ƙoƙarin a cusa masa. Kuma wasu ma an ce ɗalibai ne suna zuwa nan majalisin. Akwai damuwa ai malam. Kana dai ɗalibi na Ahlus sunna, dan ƴarka ta yi tsawon lokaci bata samu mai aurenta ba, ba yadda za a yi kai ta ƙoƙari kai dai ta bar gidanka, kowane yuyuyu kowane shara ka ebo ka yaba mata. Yawa, da auren dan shi'a gwanda asaran sadakin. Yawa, da auren dan shi'a dai gwanda mata mutu ta je can Allah ya bata aljanna, ta mutu a ustazi ya mahaddace Qur'ani ba aure, sai Allah ya bata maza da take buƙata a gidan aljanna, ko Allah ya aura mana ita a can. Yi mana ustaz yi da ta auri dan shi'a ai gwanda ta mutu bata yi auren ba mala. Da ta auri dan faida, wallahi gwanda ta mutu bata yi aure ba. Saboda haka iyaye a ji tsoron Allah. A lokacin da mutum ya zo maka yana neman yarka, ka yi bincike. Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Saboda haka ka aurar masa, amma a babin ya kamata, ka aurar masa a babin ya dace, a duba ɗabi'arsa, a duba kyautatuwansa da ya kamatansa, daga nan sai a bashi yarinya. Amma kada dan yarinya ta kai shekara 20, 22, 25, Allah bai kawo mata miji ba, 30 babu mijin aure, a ci gaba da addu'a Allah ya zaba mata zabi na ƙwarai. Kuma a rage buri, a rage buri. Yawa, a rantse ne da Allah wai dole sai mai baka mai ya zo. Yawa, a rantse da Allah an samu dan ustazu akwai sana'a, wata ran da a sha gari a ci shinkafa, ya ce wai a'a, an ce malami islamiya ne, islamiya kuma me na sama ya ci ballanta na ya ba wa na ƙasa. Yawa, ba ku kuka hallaka malaman islamiya ba? Nawa kuke biyan kuɗin makaranta a wata? 200, 500, 500 divide by 30 nawa ne kowane rana karatun? Naira nawa yaron ka yake? Naira 15. Kowane rana karatun ka yaron ka naira 15 yake yi. Wato malamin islamiya ya zo neman yarinya, ba shi babu kaya. Kai ka nakasa rayuwarsa. Kana so ya auri yarinyan, ya ba da sadaki cikin mutunci, ya ba da 300,000, to kuɗin islamiyya za mu mayar 20,000. Eh, a tam za ku dinga biyan 20,000. To ka gani yayi. To dan me yasa zai zo neman aure kuma ka ce wai, ka ce kuma dan me? Alalin kai ka nakasa rayuwarsa, kai ka nakasa rayuwarsa. Sana'arsa ke ne ya koyar da ɗanka, kuma ka ba da kuɗi ana koyar da ɗan ma da kitirkitir ake yi da kai. Yara 15 ka zo ka ba da 3,000 ka gudu. A zo a yi ta wasan bodi-bodi da kai, ka ƙi zuwa makarantar. Ce ba su in sun gama kora ai in kun koma za ku zauna. Yawa, saboda haka lalle ya kamata matasa a ji tsoron Allah, iyaye a ji tsoron Allah. Idan mutum ya zo mai addini, a bincika mutum, kada son a aurar ya ta ƙoƙarin mene, ta ƙoƙarin ba wa yara, ƙarshe a zo a yi ta aure da dama. Wannan ba daidai ba ne ba. Dubi aqidan mutum, a dubi tsayuwarsa akan addini, dubi gaskiyansa, ya zama yana da sana'a, ya san mutuncin mutane. Akwai mutumin da yana da addini bai san mutuncin kowa ba. So cewa manzo Allah, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, yana da addini amma kana ka bashi ya kuma na zagin ka, kaga bai san mutunci ba wannan.
Wannan ba daidai bane ba. Saboda haka mu gyara wannan. Masu tambayan hannu su yi haƙuri, sai wani sati insha Allah ta'ala. Ina ga sai mu dakata haka.